Mutane in ba kana tarihi, in ba ka haɗa littattafan ba, ba za ka iya fitarwa ba, sai kai blaming wannan, kai blaming wannan. Kowanne yana da gaskiyan shi, kuma haka Allah ya tsara abin zai faru. To yanzu bari in birki da wannan, ni ba tarihi nake yi ba. Yanzu a doka, abin da yasa nake gaya muku, dan Sayyidina Abubakar din da aka je za su suka je za su same shi, sai ya fita da waɗansu sojoji, ya fita sai yana gudu da dawaki, ya fita zai gudu zai bar su. Mutanen Misira suka ce ai ya yi yaro ƙarami, ya za a bashi gwamna ya ce zai yi leading nasu, su suna da hadara, wayayyu ne. Idan na zo karatu na gobe insha Allah zan irga muku ƙasashe wanda suke kafaffu a duniya, manyan-manyan ƙasashe. Kun ga Egypt ɗin nan tsohuwar ƙasa ce. A Egypt ɗin nan ne aka fara samun mace wanda ta yi jami'a Morocco, wato a Morocco, wato garin Fas, wanda ake kira Fatimatu bintu Muhammad Alfi'iriya Al-Qurayshiya. Kun ji nickname nata, kun ji sunanta. Ita ne ta fara yin jami'a. Ko yanzu jami'an yana nan, na tambaye waɗansu suna karatu a Morocco, suna nan. Daga shi shine aka fitar, aka karan, aka yi Jami'atul Azhar, wannan na Misra ɗin nan, wannan wanda muke ɗauko fatawansu wata rana muke bayarwa. Su kafin su baka shaidan kwalinka, wallahi ba ƙaramin abun nan ba ne, sai ka zama guru kafin su baka kaci a baka, wato ka zama ka fito jan wuya. Allah ya maka albarka. Bari yi birki da wannan tarihi. Yanzu ga Ɗaluta. Abin da nake so na faɗa, Muhammad ɗin da aka bi shi, kishi ya dame shi a Sahara, yana cewa sai ya je ya faɗi a wajen Sahara ya ɓuya. Sojojin da suke bin shi ma duk suka gugudu su ma, sai yana nishi. To da waɗannan sojojin Mu'awiyan suka zo suka same shi, kuma su Mu'awiya ya ce ku ɗauko mini shi, kar ku kashe shi, kar ku taɓa shi, ina so in tatsi labari. Amma in an kashe shi ai ba za mu samu labari ba. Ku ɗauko mini shi, ban ce ku taɓa shi ba, kar ku dake shi, kar ku ce mishi komai. Shi kuma da ya gansu sai ya razana, shine ya ɗauki dawaki da sojoji ya falla yana gudu. Sojojin suka dare suka bar shi. To sai ya je ya faɗi a Sahara yana sai na cewa ku bani ruwa, ku bani ruwa. To sojojin da suka zo za su kama shi na Mu'awiyan, su ba a ce musu su yi haka ba, su suka yi wannan. Sai suka ce ai kai ma kana cikin da aka tsare gidan Sayyidina Usman kwana 40 aka hana ruwa, har Ramla ta zo za ta kawo ruwa kuka mata ihu. Wannan Safiya ɗin nan da tarihi nake da sai na gaya muku, tsani ta saka daga cikin gidan, wala tana miƙa ruwa. Amma bari in yi birki da wannan. To abin da nake so na faɗa, yana kishi yana sai suka ce to kai ma yadda Sayyidina Usman ya ji kishi a gida, Sayyidina Ali ba ya zo shi ma sun mishi ihu. Tunda Sayyidina Usman ya ji kishi ya mutu a kishi da kishin ruwa, yana buƙatar ruwa ko ka hana shi, kai ma ba za mu baka ruwa ba, kai ma ka ɗanɗane abin da ya ɗanɗana. Ai wahalan kishi ne ya kashe shi. Kafin a kai ma Muawiya, Muawiya ya ce wace ku ya suka ce wallahi ba mu taɓa shi ba, mu dai mun hana shi ruwa. Kumandan ya ce mu dai mun hana shi ruwa ne, muka ce ya ɗanɗana abin da Sayyidina Usman ya ɗanɗana. Main point ɗina, abin da nake so na cire a wannan karatu, dogon tarihi da na ɗauko, shine sojoji ba a so a ba su ruwa su ci su ƙoshi. In sun ƙoshi za su yi bacci, in sun sha ruwa da yawa zai hana ka. Ko kai ne da Ramadana in ka sha ruwa waje, yaro in ya ce ƙoshi kawai sai ya ce in gije ni mama, tun kuɗe ni ya kwanta. Saboda haka ba a so. Kuma a addinin musulunci, na shi ta ce idan muna cin abinci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna ci tare. Kuma na daga cikin sharuɗan cin abinci, manzon Allah ya ce in za ku ci abinci da mijinki, to a doka kar ki fara cire hannu. Wata tana cin ta jaluma sai ta ce ni kamar Allah na ƙoshi. A'a, ki zauna sai in ya gama ci daga ƙarshe. Girmamawa ne ki bar shi ya gama ci. Haka Nana shi ta ce manzon Allah ina idan muna cin abinci yana bar mini suɗi, ni nake ci daga DN. Wannan hadisin na Aisha ne, ina fata an gane. Saboda haka ku kiyaye wannan. Kuma idan kina zaune da mijinki, in ma ba kya cin abinci, ki dinga taya shi hira.